Ka san ɗan boko in bai san addini ba, maganin shi boka. Eh, za ka ga mutum ya yi shekaru a Ingila, ya yi shekaru a London, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ka samu wani kucaki yana ta wahalar da shi. Allah wallahi. Allah mana, sai ka ga wani ba kauye ko guga baya yi, ya saka, eh wallah, ya saka professor ko doctor a gaba. Haka ne. Ai dama customers ɗinsu da mata da jahilan 'yan boko. Customers ɗinsu kenan, da mata da jahilan 'yan boko. Kasan mutum ya kwankwaɗi boko bai san addini ba, bala'i. Wallahi matsala, bari in gaya maka. Allah matsala. Shi kasan ɗan boko idan bai san addini ba, shi tunaninsa addini ma ya kamata a yi shi ne a irin tunaninsa. Ka gane magana? Inda za a zo ana maganar addini, wato irin tsarin da yake da shi na boko zai so addinin ma a mai da shi kan wannan tsarin. Shi bai san addini ne ake so ya wayar da kan boko ba, shi kuma yana tsammanin boko ne zai wayar da kan addini. Jama'a mun fahimta? Saboda ka duk wani abu da ya ɗan yi calculation ya ga kaza ne, sai ya so ya ce a yi kaza. Shi kuma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya ga dama ake yi ba, wahayi ake mishi. Wahayi ake mishi. A daidaita sahu wahayi ne. Yanzu baka ga yadda muke zaune a masallaci ba, kowa ka dubi irin zamansa. Wani ya dafa, wani ya miƙe kafa, wani ya jingina, wani ya yi tagumi. To in aka zo sallah sai Allah ya ce kowa ya bar nashi a yi sahu. To in an zo sahu kuma ka ce yadda kake so da ka yi, ba zai yiwu ba. Jama'a mun fahimta? Ina ji tun shekaran jiya in an zo sallar la'asar Malam Alkasim na ta bugawa maganan sahu. Har yanzu mutane ba su gane muhimmancin sahu a sallah ba. Annabi yakan ce fa inna iqamata sufufi min tamami salah. Tsai da sahu, sallar kan ta cika, sallah ta zama sallah cikakkiya. Ba ana cewa qad qamati salatu, qad qamati salah, an tsai da sallah ba? To tsai da sallan, tsai da sahu yana cikin tsayuwar sallan. In sahu bai tsayu ba, sallah ba ta tsayu ba. Jama'a mun fahimta? Doka ne Annabi Muhammadu yayi, doka ne, doka ne, hadisi ingantacce, doka ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi. Ba dama wani ya tsaya a sahun baya sai sahun nan ya cika har ƙarshe. To kun san matsalar da ake samu, wani idan ya fito yana ganin kafin ya isa can an yi ruku'u, sai ya yi ruku'u daga nan. Za ka iya tashi a zero, domin kayi kabbara ne a bayan sahu. Wani ya yi sallah a bayan sahu shi kadai, Annabi ya ce mishi ka sake sallah. Idan ka je bayan wani sahu wani bai cika ba, kamar ka yi sallah ne a bayan sahu, kamar ka yi sallah ne kai kai ɗaya. Annabi ya ce ku cika sahun farko, sai ya cika ku tada na biyu. Annabi ya ce sai ya cika ku tada na uku. Annabi ya ce sai ya cika ku tada na huɗu. To wadda na ɗaya bai cika ba ya sa na biyu, ya ji maganan Annabi? Wani kuma in ya zo sai ya baje, ya mana ya baje kawai, wani wawwarewa haka abinsa. A daidaita sahu yana kallon ka, a daidaita sahu yana kallon ka. Irin waɗannan da ba su jin ba su so ne. Ka san wani duk gyaran da za a mishi sai ka kamar an walakanta shi. Muna sahu ya zo ya irin wannan bajewan. Ka san ni ba ni son ma irin mai wannan bajewan, wallahi ya zo ganga da ni babu daɗi. To ku haɗa sahu ya kyau, ba zai yadda ba. Kai kuma in ba a haɗa sahun nan ba, ba za ka ji natsuwa a sallah ba. Sai ya zo ya baje, sai wani yaro ya zo ya shiga tsakaninmu. Da ya baje haka, yaron sai haka. Shi kuma da ba bayi so ne a haɗa, yaron sai haka, ya ƙara haka, yaron ya haka. Sai ka gamu da yaro ɗan sunna. Eh, ya duk yadda ya karkasa sahun yaron shi ma sai ya haka, ya haka, sai ya manna da gabansa. Na ce to kagan babba ne ai zai ɗauke shi da gaba. Don Allah ku dinga daidaita sahu da kyau. A dinga daidaita sahu da kyau. Daidaita sahu yana daga cikin cikar sallah. Rashin daidaita sahu yakan kawo matsala, hatta da saɓani a tsakanin al'ummar musulmai.
Rashin daidaita sahu yakan kawo matsala da saɓani tsakanin al'ummar musulmai. Annabi yakan ce ku daidaita sahunku ko dai Allah ya sanya saɓani a tsakaninku. To kuskure ne a zo daidaita sahun wani ya ga kaman yadda yake so haka zai yi, ba zai yi ba. Ita shari'a ba haka take ba. Ita shari'a ba haka take ba. Allah ya samu dace. Wannan shine.